Hello, assalamu alaikum everyone. Da fatan kowa yana lafiya. Jama'a, jiya na yi wani bidiyo akan maganan Adam A. Zango da wani malami da suke ta takaddama ko wani abu. So na yi magana akan malamai su dinga minding business ɗinsu, suna shiga abin da ba ruwansu. Wani ya ce min kamar na shiga hurumin malamai ko maganin da na yi bai kamata ba ko rashin kunya ne ko wani abu. Abin da na faɗa shi ne har yanzu ina kan bakana, wallahi tallahi muddin malamai ba za su dinga girmama kansu ba, wallahi za su dinga shiga irin cakwakiyar da suka shiga. Wannan abin da mutumin nan ya fara, irin abin suka fara a cikin harkar siyasa, gashi yanzu 'yan siyasa ba su ganin girman su. Kuma maganar da ni kenan, saboda yanzu ba wani ɗan siyasa da yake ganin girman su, sun sa kuɗi sun shiga a shurumin da ba ruwansu. Idan mutum ya aikata haramun ka gaya mai, in za ka kira shi ka gaya mai. Yanzu wannan abin shine ya ja babu wani malami da yake iya fitowa ya gaya mu shugaban ƙasar nan ko wata gwamnati cewa abin da ake talakawa na shan wahala, kuma kowa ya sani. Kana son ka ce malamai ba san ana shan wahala ba ne, amma ba za a iya fitowa ba saboda an san an toshe gaskiya. Mutum ma tun farko shi ma bai shirya ma kanshi ba. Ga ƙasa nan ana shan wahala ma malamai ba su iya fitawa saboda su ma sun san ba su da mutunci a idon kowa. Wallahi tallahi haƙƙi ne a kansu, ga ma abin da ya dace da su kenan. Dole a tambaye mu, a tambaye su, a tambaye shugaban ƙasa, dukkan ku kun gaya mai haka? Wallahi a'a, kowannen ku mai kiwo ne, ai kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.